Hutubata da maganganu guda biyu. Magana ta farko dangane da halin da al'umma ta fada dangane da matsalar canjin kuɗi. Ku yi haƙuri, zan ɗan ɗauki minti 5 aƙalla in ɗan yi tsokaci dangane da wannan, tare da cewa lokaci ya riga ya yi. Wannan matsala ta canjin kuɗi, tun lokacin da aka sanar da ita, na zo nan a gurin karatunmu ne magana, wanda lokacin da ne magana wasu suka dinga surutu cewa akwai ma wani ma'aikacin banki da ya kira ni, muka yi ta buga magana da shi, ya faɗa na faɗa. Na ce masa wannan abun mu ba mu ce kar a canza kuɗin Najeriya ba, kuma ƙasashe na duniya duka yana daga cikin tsari na tattalin arziki canza kuɗi, ba wanda yake musu akan wannan. Amma tsarin da aka ɗauko wajen canza kuɗin nan, wannan shi mu muke inkari, cewa ba zai yiwu cashless ɗin nan da ake so a tabbatar da shi a yi shi cikin ƙanƙanin lokaci ba. In aka yi haka za a cutar da mutane, za a cutar da bayin Allah, za a zalunci al'umma. Wasu dalilin karyewarsu ya zo, wasu dalilin wargajewar tattalin arzikinsu ya same su. Amma aka ƙi yadda, aka dinga surutu, ko kun cika magana, ko komai sai kun yi magana. To daidai Allah ya bamu baki kuma ya bamu ɗan ilimi daidai gurgudu, ba wanda ya isa ya matsa min baki ya hana ni magana. Wallahi Allah baka isa ka hana ni magana ba. Wannan shine gaskiyar magana. So don haka wannan abubuwa muka yi nasiha, muka ja hankalin shugaban ƙasa da cewa ya ji tsoron Allah, wannan abin da aka kawo a yi ƙoƙari a canja mar tsari ta yadda zai zamanto a canja kuɗin nan ba tare da wasu wahala ba. In ma wasu za su wahala, to ya zamto akwai wato sassauci da kuma rage ɓarnar katta yawa, ɓarnar katta yawa, ya zamanto kaɗan ne cikin mutane suka tafi. Muka ce mutane, gwamnatoci da yawa sun yi canjin kuɗi, amma da suka tahi ba su ce rana tsaka zuwa watan kaza ba za a ƙara karɓar kuɗi ba. Cewa suka yi duk tsohon kuɗin da ya shiga banki, haka ne ko ba haka ba? To ba zai fito ba sai dai sabo. Duk tsohon kuɗin da ya shiga banki ya shiga kenan, ba fitowa. Sannan a ci gaba da baza sabbi. To na farko an ƙi abu wannan tsarin, an ƙi a yarda cewa mutane su ci gaba da hulɗa da kuɗaɗensu, su ci gaba da saye da sayarwarsu. Amma duk ranar da kuɗin nan ya tattaru aka kai su banki, to ba fitowa, sun tafi kenan. An ƙi yarda da wannan, na farko. Na biyu, kun ce wa mutane su karɓi sabbin kuɗi su dawo da tsofi. Kun sa deadline na daina karɓar tsofin kuɗi, amma ba ku baza wannan sabbin kuɗin a cikin al'umma suka wadace su ba. Ya zamanto mutane suna neman sabbin kuɗin nan sun rasa. Tun kusan wata ɗaya da ta wuce ake ta cece kuce, kafofin yaɗa bayanai na zamani, gidajen talabijin da gidajen rediyo, wanda mu muna bibiyar irin waɗannan abubuwan, muna jin jan hankalin da ake tawa gwamnati cewa fa kuɗin nan da ake cewa mutane su karɓa sabbi babu su, ba a ba da su. Abu na biyu ko na uku, a wancan lokaci na faɗa cewa waɗanda ake shirin sai an karya su ko sai an hana su wadaƙa da kuɗi, ko dai a lokacin siyasa ko wani a makamancin haka, wannan manufar ba za ta ci ba, ba za kuma a iya karya su ba. Aka ce a'a, ba haka bane ba. To shikenan, gashi nan yanzu duk sabbin kuɗaɗen yanzu raɗe raɗin da ake shine sun tattare gaba ɗaya, sun kwashe su a bankuna, sun je sun jibge a gidajensu. Eh to yana da su, yana da biliyan 3, zai buga wa manaja waya, ga kuɗi na naira biliyan 3, zo ka je ka kawo min sabbi, kana da miliyan 150. Kai yanzu tsakaninka da Allah, wannan manaja ne yake da imanin da zai yadda ya tsallake wannan miliyan 150? Jama'a, mu gaya wa junanmu gaskiya. So don haka yana kwance a gida, za a zo a kwashi kuɗin a motoci, a kai su banki, a je a shigar da su CBN, shi kuma a kwashi sabbi a haɗa mar a je a jibge mishi. Za ku ga kuɗin za su yawo ai. Ba dai siyasa ne take tahowa ba, ba dai za a yi zaɓuɓɓuka ba. Za ku faɗa, dama mun faɗa an ƙaryata mu, yanzu abin da muka faɗa ya tabbata, to yanzu ma a ƙaryata. Eh, yanzu ma ba mun saba mu faɗa a ƙaryata ba, to yanzu ma sai a ƙaryata, kuma sai Allah ya tabbatar da abin da muka faɗa. Ba da ka muke magana ba wallahi. Alhamdulillahi rabbil alamin, tahaddusan bi ni'matillahi la fakhra.
Ba da ka muke.